Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan.
Mabaratan zamani.
Wato tun da nake zuwa kasuwa ban taɓa jin wahala irin ta yau ba. Kin san 'yan China ne suke kawo mana kaya. Yau sai da na sa kusan kama 46 a cikinsu 'yan China nan. Na ce duk kama ku zan sa a yi. To a ce ku kawo mana kaya mu ɗauki kuɗi mu ba ku, yanzu shekarar ta wuce kusan miliyan zambar ko 6,000 na aika ne. To a ce kuma ku kawo mana kaya shi kenan kullum mu dinga farin ma sai kuma ku dinga cutar mu.
Gaskiya ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Na samu samanin fato na ce to ku in ba za ku iya ba ni zan iya.
Ƙwarai ma.
In na gana kuma sai ki kori. In na ga dama sai ki je gari ya waye ki je ki kori ba kwa an yi shiru. An yi shugaban kwarin.
Ƙwarai. Ƙwarai ma ku ai kamar a rubuce.
Yanzu ka so sabon gari ran nan ba zuwa ne musu barazana ba. Wani ce kowa ya fita zan rufe. Ta ƙofar nan ta Abubakar Rimi. Ta nan na fara. Dan Allah dan Allah da ka haƙuri za ka tona mana asiri. In ka haka ka ci mutuncin mu. Za ka samu hawan jini sai mu ce kowa ci gaba da kasuwarsa. An yi shugaban kwarin, an yi shugaban kasuwar sabon gari.
Haka ne.
Jiya ban gaya miki ba. Ina zaune sai ga annabi dan wasan kwaikwayon nan. Da shi da Adam ya Zango. Suka tabbatar da fata suka shi suka sake dawo duk suke masa magana.
Allah.
Can aka jima sai ga Jamila na gudu ita ma. Ai ga musu ake ina kasuwa.
Eh.
Eh. Suka su shige. Nace ku zo. Nace ku zo.
Kaga duk jarumai na ka kira.
Ah hap. Nace ku zo. Na ba su naira ko 40,000 40 na masu ne? Ah, miliyan 1 na ba su nace sai su rawa.
Ta. Kai, mai gida. Miliyan 1 fa mai gida ka ce.
Miliyan 1.
Kwanan gidanmu ya daga a ƙauye. Kwanan gidan mahaifina. Amma mai gida baka yi magana ba sai ka ɗauki naira miliyan 1 ka ɗauka ka ba ma jarumai.
Su da ɗauki miliyan 1, me ya da ɗauki miliyan 1? Me ya ce musu?
Babu.
Yanzu abin da zaki gidan baban nan naki. Ki je ki haɗo ƴan uwanki gaba ɗaya ki aika musu ki ce su zo gaba ɗaya kansa kowa aiki. Ku taru ku rushe gidan gaba ɗaya wanwar ku kwanta ni zan sa a gidan sabo.
Kai mai gida! Shi yasa nike son ka mai gida. Ai kamar yanzu.
A kwana 2 za su rushe shi tas.
To.
Zan sa muku sabo.
Kai.
A ba komai.
Gaskiya mai gida wannan kazan akwai daɗi.
Ita ce wannan. Bari da gyara bakin ƙofar gida na san zai baki. Eh.
Ya lafiya.
Ah, shi ne yadda cillawa a ƙasa? To, ki barki. Kife, kife, kife. Ah, kin fi ni ƙarfi kin ƙwace. A kasa ƙwacewa. Na da kin fi ni ƙarfi ne dama? Eh? Na kasa ƙwace. Ki haƙuri ni ki sake. Ni ki sake mu. Kin ban mu? Kin tabbata kin ban mu? Yawwa, to yanzu tunda mun gama wasa ko? Me aka miki a makarantar Islamiyya jiya? Ya ke kallon sama? Eh? Je ki ci in ki ta baki littattafan ki na Islamiyya za ki biya mun karatu ko? Sauri, sauri ki ci a baki littattafan ki na Islamiyya. Ke umman ki ta baki littattafan ki na Islamiyya.
Haba, haba dukiya, haba. Ai kina burge ni wallahi. Wallahi kina burge ni. Ai ni ana bai irin wannan a ce mata ce ke ce mata kowa ai da kowa ji daɗi.
Allah mai gida.
Alƙur'anin Ubangiji.
Mai gida kenan.
Ai in gaya miki gaskiya, da a ce Allah zai sa kowa ya samu mace mai tarerayen maza irin ki. Ai da ya ji daɗi.
Ai malam.
Eh.
Daɗi da kake bani a gidan nan. Kaga in ci shawarma.
Eh.
In ci lemo, in sha lemon roba. Babu abin da bana ci.
To me amfani mai kuɗi bai kyauta iyalinsa ba?
Ƙwarai ma kuwa.
A'a. Ai kyan mai kuɗi kyauta iyalinsa. In ka samu miliyan 2, to zai ka zo ka shewa iyalinka miliyan 1.5.
Haka ne.
Shi ne zaka tafi lahira ka je sakit.
Shi yasa kullum nake ƙara son ka. Nake addu'a kuma Allah ya daɗa buɗa maka.
Yanzu ma kasuwa zan tafi. In je mai rigima da yan rabin. To sun matsa min. Na biya rabin kullum, amma yau in basu, gobe in basu, jibi in basu. Na fi kowa biyan rabinu a kwari. Rabinu na duk wata 2,600,000 nake biya. To kuma me za ku dinga damu na da ba ni ba ni ba ni ba ni ba ni da tsari.
Ka ce kuɗaɗen mu duk agunsu yake ƙarewa.
Ni an isa karya ni ni. Sammanin Fatihu fa ran nan yazo ya ce mun da Allah ka taimaka mun, na ce mi kuɗin rabin, na ce to kuma sai ka tsaka da wani haba sammanin Fatihu ke san shi rabin nasa bai kai nawa ba.
Eh, haka Haka ne.
Shi bai wuce 50,000 ba. Amma ni 200,000, 2,250,000 nake biya.
Ka ce shi kenan kuɗin a gurinsu yake ƙarewa.
Ke sai fa ne miki abin arziki. Yanzu zan je banki su zo su kafa min ATM a nan sauran. Duk na annabi ya zo ya ɗiba.
Haka.
Da ka matsu zo kai karas karas das das sa ta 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 zuba.
Eh.
Ka cika jihunka ta waje saboda annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kai, har na ji daɗi malam.
A'a.
Allah dai kawo arzikin nan.
Amin, amin.
In Allah ka arzikin nan, ni hutawa hutu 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 kan hutu.
Haba.
Sai na fi yanda nake haka.
Sai na dawo.
Allah ya tsare.
Yau.
A da lafiya.
Yanzu ma so nake yi in je gurin mai martaba Lamido Sanusi. A yi mun sarauta a garin nan. A to,
Mai gidana, a da lafiya mai gida.
kyan mai kuɗi in ya shahara to ya nemi sarauta.
Eh. Haka ne.
Da na zo da na fita daga a da lafiya ina mhm.
To, ni dai kaga na yi shiri, kun ga na yi shiri zan tafi. Mun yi magana tuntunin na gaya maka maganar yarinyar nan. Zan tafi da Nana. Kin gama haɗo kayanta?
Na haɗa.
Kuma ban tare numfashin ki ba. Na san da tun da kika zo mun yi magana cewa za ki tafi da rana. Amma ni abin da nake gani a bata a nan kusa da mahaifiyarta. Tunda ta riga ta fara karatu a nan.
Yanzu dai gurin nawa ne ba makaranta? Ga makaranta nan baki da hanci a ƙofar gidana? Wani karatu ne ba sa yi? In dai wannan yes da no ɗin ne duk suwa suna koyawa. Sun iya shi. Saboda Allah. Kuma shi kenan sai a watsa mun ƙasa a ida dan kuma shi kenan dan kuna da 'ya'ya?
Umma, da mu da ita ai duk naki ne yaya.
To shi na gani.
Da dai ina tunanin ne saboda kin ga ta riga ta fara karatu a nan kuma a tafi. Ba matsala da umma, ki tafi da ita, insha Allah duk sati sati zan dinga zuwa ina kai mata abin da za ta ringa ci a
Shi kenan, to shi kenan, Allah shi albarka. Allah shi albarka, ina haɗo min kayan ta. Yawwa. Haɗo kayan ta. Nana, za mu je ko?
Ki ringa zuwa makaranta kin ji?
Karatu sosai za ta yi shi sosai kuwa. Za ta yi karatu. Yadda no kan Allah na tuba waye bai iya shi ba. Za su yi shi ba lokacin zamanin su ba ne. Kai ma ba dan Allah ya sa an matsa dole sai ka yi karatu to yawwa. To Nana. Zo ki ɗauki da ɗaki mu kan mu ka dare yayi. Ai haƙuri. Tashi mu tafi ko? Yawwa. Eh, to da alheri. Yawwa.
Gaskiya abin da umma take ba ta kyauta. Ta za ka zo ka ɗauki ɗaya irin wannan ƙaramin yaro ka ce za ka tafi da shi ka sashi makaranta?
To ya za mu abin da ya fi ƙarfin mu, ai sai mu yi haƙuri. Dai kawai burin Allah ya raya ta.